Masu hankali kai har ma marasa hankali, gadarar kowa isasshen annabi da ya buwayi waninsa kuma ya buwaye da kansa, shiryayye da ya fi gaban a yi masa gyara, na gaba a can gaba, a gaban ma annabi Muhammadu shine a gaba, ƙasaitacce lamba ɗaya wanda baya ɗaukar rabi, mai girma mai muƙami na Allah wanda ya wadata da Allah wanda Allah ya wadata da shi, malami kuma likita ga al'umma, ya ba da lafiya kuma ya gyara zuciya. Ina nufin Allah ya ba da lafiya don shi, sannan ya zama na tsarkin zuciya. Shi ran da yake ƙaunar shi ma wuta ba ta ƙona shi. Haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Zuciyar da take ƙaunar annabi wuta ba ta cin wannan zuciyar. Maktaladahu bi qalbi abdin illa harrama jasadahu ala nari. Soyayya ta ba za ta cuɗanyi da wata zuciya ba face Allah ya haramta wannan zuciyar daga shiga wuta. Wai wane ne wannan? Sai ka ce sakan in kuma na Allah, daga Allah sai shi, daga bin Allah sai bin annabi, daga girman Allah sai girman annabi, daga isar Allah sai isar annabi, daga izzar Allah sai izzar annabi, daga kayi wa Allah da'a dole kai wa manzon Allah, daga kayi zikirin Ubangiji dole kai salatin annabi, daga kayi farilla dole kai sunnar Muhammadu Rasulullahi, daga ka ta da iqama dole ka ambaci sunan annabi, daga ka je tayya dole ka rufe da sunan manzon Allah. Bihi yuktamu zikrul jamilu wa yubda, da shi kyakkyawan ambato yake farawa, da shi kyakkyawan ambato yake karewa. In kaga ka shigo an buɗe da annabi ka zo, in kaga ka shiga an baka shimfiɗa kyakkyawa manzon Allah ka kula, in kaga ka faɗa Allah ya faɗe ka annabi ka faɗi, in kaga ka tunkaro musifa ta kau annabi ka fake da shi. Bihir tajartu, da shi ake fakewa a samu abin da ake nema a gurin Ubangiji kadai mai mutunci har gurin Allah. Ko a gurin Allah ba mai kimar annabi, ko a gurin Allah ba mai girman annabi, har a gurin Allah ba mai mukamin annabi, har a gurin Allah ba mai darajar annabi, har a gurin Allah ba mai isar annabi, har a gurin Allah ba wanda zai samu irin ta annabi. Zubinsa irin nasa, ba mai yanayi irin nasa, ba mai kama irin tasa, shi kadai shi mai mukami, shi mai isar shi, mai girman shi, mai matsayin shi, duk mai son ya samu to ya fake da shi. Don wannan annabin muka haɗu tun da sai yaban shi ake yi muna jin daɗi. Wannan ya zo ya faɗa, wannan ya zo ya faɗa. Da ba dan annabi ba ne da sai a ce an ƙare, sai a ce an ƙare. Duk wanda ba manzon Allah ba a faɗe shi yanzu, a faɗe shi ɗazu, a faɗe shi in an jima, wallahi za a ƙura faɗe shi, sannan al'umma za su ƙosa da jin labarin shi. Banda Muhammadu Rasulullah, shi ba wai kai kake sabanta wa kanka annabi ba, a'a, shi annabin ne a haka automatic Allah ya yi manzon Allah yadda yake dira a zuciyar taka ne sabo. A fahimce ni, ba wai kai ne kake jin shi sabo ba, shi annabin ne a haka, bai tsufa kuma baya tsufa kuma ba zai tsufa ba. Ambatansa bai tsufa ba kuma ambatansa ba zai tsufa ba. Shi kadai ai ta faɗar sunan shi ba za ka ji an dame ka ba. Ai ta cewa Muhammadun Rasulillah, Muhammadun Rasul, ba za ka ji an dame ka ba. Kai wani girman sai annabi kadai sunan shi za ka faɗa fa Allah ya baka lada. Sunan shi kawai za ka faɗa Allah ya baka lada. Kai mai salati Allah ya ba salati, ka ga girman sa Allah ya ga girman ka, ka mutunta shi Allah ya mutunta ka, ka gaishe shi Allah ya gaishe ka. Waye wannan banda dan Abdullahi dan Aminatu, ba gaba da gaba ba ko ta bayan waye tunkaro ka sadaukin Ubangiji, ƙauyu ƙarfin Allah, kai kadai Allah ya turo nukiliya a duniya. Tun da ka tsayar da tutar la ilaha illallah yaushe ta rawa, yaushe ta rawa. Wane ne annabi bai kai wa Allah ba? Koma wasjudu lillahi wa abudu ka ta labari. Lokacin da annabi ya biya wasjudu lillahi fa abudu, duk wanda yake garin Maka wani mai tsinannen da yake maka sai da ya sujjada. Abu Jahil a gindin Kaba sai kawai ya taso ya ga ƙasa a goshin shi, yake goge, me faru, me faru? Aka ce sujjada kai. Yace ya akai? Ce ta dole ce, ta dole ce.
Fasjudu lillahi wa abdu, kowa ya sujada ga Allah. Annabi yana faɗa sai dai kawai ka ji ka faɗi. Shi yasa Ubangiji yake faɗa, da na so da man la'amana man fil ardi jami'a, da duk wanda yake ƙasa yayi imani, da na so, da na so. Ashe hikima ce ta Allah da ya ce ga kafiri ga musulmi, kuma sai Allah ya baka zaɓi, in ma shakiran wa in ma ghafuran. In ma ya baka ko ka gode ko ka kafirce, shi dai Allah ya baka, kuma godiyarka ba za ta ƙara shi ba, rashin godiyar ba za ta rage shi ba. Shi yasa Allah ya yi annabi dan shi. Da Allah ya fahimci wannan kalmar. Shi yasa Allah ya yi annabi dan shi, sabida ba wanda zai iya sauke wa Allah haƙƙin annabi. Ba ku fahimce ni ba. Me yasa in baka yi bauta ba za a ƙona ka? Saboda dan ita aka yi ka. An fahimce ni? Dan ka yi ta aka yi ka, sai ka ƙi. An fahimce ni? To da dan kai aka yi annabi Muhammadu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Amma sai Allah yayi annabi dan shi Allah ya zamana duk wani haƙƙin ƙauna ta manzan Allah, Allah ya sauƙi. An fahimce ni ai? Ya tashe shi ba uwa ba uba, maraya. Alam yajidka yatiman fa'awa. Alam yajidka yatiman. Malamai da yawa suna fassara wannan ayoyi a baibai a baibai. Alam yajidka, alam yajidka yatiman, ba alam ajidka ba, ba alam najidka ba, alam yajidka yatiman fa'awa. Yanzu maraya bai same ka ba ya Rasulullahi, fa'awa ka taro shi. Yajidu, yajidu ya samu, ko ba haka ba ne? Ya zahabu yana zuwa fili mudari, ko ya akulu yana ci. Ko ka taba jin an ce, ka taba ji an ce ya akulu ina ci, ya zahabu ina zuwa? Ka taba ji? To amma sai alam ya zike yatiman, ban same ka maraya ba. Da Allah fasara daidai ce. Alam ya ji duka kuma sai ya zama ban same shin ba maraya na same ka ba? A'a, da Allah larabci ai ka'idajen larabci yare ne, ko ba ka ba ne? Allah cewa ya alam ajidka, ko cewa ya alam najidka? Alam yajidka yatiman, shin maraya bai same ka ba? Fa'awahu, sai muka taro shi saboda kai ya zo wajenka ya Rasulullahi. Wa wajadaka wa balan fahadahu, ai fahadahu Allah bi sababika. Batacce ya zo gurinka amma sai Allah ya shirye da shi dan ya zo gurinka ya Rasulullahi. Wa wajadaka ailan, mabukaci bai same ka ba, fa agnahu Allah bika, sai Allah ya wadata shi dan kai. Fa ammal yatima fala taqhar. To ku kun ji, kai mai ji, ba wai itlaqin kalmar akan manzon Allah ba, kai mai ji, amma yatima fala taqhar, kaka wulaƙanta maraya. Wa amma sa'ila fala tanhar, in mai roƙo bara ya zo kaka kore shi, kaka mai haka. Da Allah an fahimce ni ai. To Allah lokaci kawai abin da kullum muke faɗa, ‘yan uwa, Allah bai wata halitta irin manzon Allah ba, Allah bai irin annabi ba. Mafitar mu a yau da jiya da gobe ita ce biyayya ga sayyidina Rasulullah. Biyayya ga annabi shi kenan. Mai annabi ya ce to ai wannan abu, mai annabi ya ce a bari, a bar wannan